To madalla. Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan dandali namu na Ina Mafita a jihar Kebbi, inda muke kawo muku rahotanni da suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. A yau ne gwamnan jihar Kebbi, wato Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya rantsar da kantomomin gunduma guda 27 a faɗin jiha, wato Area Development a Turanci. An gudanar da wannan taro dai a ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke nan birnin Kebbi. Gwamnan dai ya ƙara da kira ga waɗanda aka rantsassuwa da su yi huɓɓasa wurin ganin sun kawo ci gaba a cikin al'ummarsu da ma jiha baki ɗaya. Gwamnan ya ƙara da jan hankalin kantomomin da su haɗa kai da ciyamomi haɗi da kansilolinsu domin kawo ma al'umma sauƙi na wahalhalun rayuwa. Haka zalika gwamnan ya ƙara da cikakken bayani kamar haka.
Kuma mutane su samu aiki, a haɗa kai da kawunsiloli na gunduma, a haɗa kai da kawunsiloli na ƙaramar hukuma da shugabannin ƙaramar hukuma. Aikin nan yana da yawa, in ma duk kowa ya shiga ciki ne ba mu iya ƙare shi. Duniya Allah yawa gare ta, arzikin Allah yawa gare. Abinda ake so mu haɗa kai da juna, mu ƙara zakula arziki da ƙwazonmu da hikimanmu da basira da imani da cewa Allah yana taimakon mai ƙwazo da wanda ya yi imani da shi. Mun yi imani, mun sa ƙwazo, muna roƙon Allah ya taimaka muna. Muna roƙon Allah ya sa duk wanda ya kama aka yi wannan nasara, Allah ya saka mishi da alheri. Na yi ƙara da cewa shugabannin tsaro suna nan da suke taimaka mana. Shugabannin tsaro, musamman police commissioner da AIG, sun sha jawo hankalin jama'a cewa wasu fitintunu da ake fama da su yanzu cikin al'umma rashin kula da hakkin juna ne. Wurin da adda manoma da makiyaya da masunta, area development su jagoranci yadda kowa za a yi mai gurbi a zauna lafiya. Ba a kori wani ba, ba a hana wani ba. Inda ma wani ya ce an yayi hushi, a yi ƙoƙari a jawo hankali ne. Ƙasar ga ta Allah albarka gare ta, kuma haɗin kai shi ka sa kowa ya samu wadata.
Jim kaɗan bayan kammala taron, na yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin kantomomin, wanda tsohon ɗan siyasa ne kuma masani harkar mulki da jagorancin al'umma, wato Alhaji Ɗahiru Abubakar na Yaya Ambursa. Ga kuma yadda zantawar tamu ta kasance.
To a ranka ya daɗe, duba da cewa yau mai girma Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya ƙaddamar da waɗannan kantomomi guda 27, me za ka iya cewa game da wannan?
To alhamdulillahi, muna wa Allah godiya da ya zamanto yau Allah ya kaddari cewa an rantsar da mu yau zaman kantomomi na area development guda 27 na jihar Kebbi. Yanzu ƙalubale ya same mu saboda mu da annan zanne wurin da duk wani wanda ya saurari abin da gwamna ya ce, ya ji abin da ya faɗa. Ya aza mana jan aiki. Jan aiki shine mu je mu zaƙulo abubuwa na ci gaba waɗanda za su rayar da local government ɗinmu. Local government 21 su ne an ka raba an kawa area development guda 27. Kuma kowace tana da abin da daidai kantomomin nan da kansilolin nan da camomin nan wanda an ka zaɓa da kansilolinsu su zaƙulo na cewa a taimaka a ga cewa an hidda abubuwa waɗanda za a sa mutane aiki.
To ranka ya daɗe, duba da cewa ana fama da raɗaɗin talauci da kuma wahalhalu na rayuwa, wani irin kira za ka yi ga su waɗannan da aka ba waɗannan mukami?
Shine nake so in kai ka, gwamna ya ja kunnen mu. Kuma an ce in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ya ce muna mu mu zanna mu zaƙulo abubuwa. Kowace local government jihar ga tana da abin da ta tunƙaho da shi. To shine aka so mu zaƙulo saboda mutane su samu abin yi. Kaga alal misali, in nace ma kina ɗaukar ma nan cikin hadamar ga, Akwai yadda za a yi a taimaka ma matasa su yi aikin noma kuma su samu abin yi cikin wannan abinci, kuma a taimaka musu da abin da za su yi lalurorinsu, su biɗa da kansu. Ba wai ka zo ka ba mutum ₦50 ko ₦200 ba, gobe ya dawo, za ka ji ka gaji. Amma in ka samu mutum abin yi da abin aiki inda ka samu abin da ka tallafa ma kanshi da kanshi, kai ma ka huta. Kamar in ka shiga cikin ƙasar Yawuri, akwai mining industries wanda yake in an ka ce za a maishe su a gehen gwamnati, baka san iyaka wanda zai samu aikin yi. Ga kamfuna nan, wasu masu noman shinkafa da sauransu sun buɗa. Wani zaka iske duk ɗan ƙaramin kamfani na zaka iske akwai fiye da mutum 50 suna cin abinci ƙarƙashin shi. So wannan shine gwamna ya ja mu na kunne na cewa mu zo mu zaƙula abubuwa. Sannan ragganci ne ga mutum ya zanna a ƙaramar hukumar shi bai yi aiki ba. Ka san dalili? Gwamna ya ce ka je ka hito da abubuwa waɗanda za ka wa talakawanka aiki, ka zo ka biɗa ka gani in ba zai baka kuɗi ba. Don haka zama haka nan bai yi. Ka je ka biɗo abubuwan da za ka tallafa ma local government ɗinka. In ka zo ka faɗa ma gwamna, gwamna zai baka kuɗi kuma za ka yi. Kuma wannan shine fatan mu, insha Allah.
Muna godiya ranka.
Na gode.
To madalla, masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta kuna tare da wannan shafi namu na dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda muke kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma al'amuran rayuwa na yau da kullum. Idan wannan shine shigowa na farko da kuka yi a wannan shafi namu, muna roƙon alfarma da ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode. Haka zalika, bayan kammala taron, na yi yunƙurin jin ta bakin wani kansilan gundumar Ambursa Kardi, wato Honorable Tukur Aliyu, wanda aka fi sani da Tukur Kacha. Ga kuma bayanin da ya yi kamar haka.
Wato Tukur Kacha. Malam Tukur, me za ka ce game da wannan?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wagga rana da mun kaɗan kwana biyu muna saurare, ko yaushe muna sauraren ranar da za a rantsar da ciyamominmu, don mun san da an rantsar da su aiki zai tashi gadan-gadan. To alhamdulillahi, yau muna 21 ga watan uku, Allah ya kaddaci mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu Matawallen Gwandu, ya rantsar da kantomomin mu su 27. To alhamdulillah, kuma muna jin daɗin, mun ji daɗin wannan al'amari da jawabin da mai girma gwamna ya yi na game da amanar da ya ba ciyamomi da kantomomi da kansiloli na cewa su shiga ƙauye da birni, duk kowace gunduma haki a zaƙulo aiki wanda za a taimaka ma, wanda zai kawo ci gaba ga al'umma. Ya yi kira ga wannan, ya ce a shiga ko'ina a zaƙulo waɗannan abubuwa domin ci gaban jihar mu gabaki ɗaya.
Yanzu su waɗanda Allah ya kaddari aka rantsar su a wannan ranar tamu, wacce irin shawara gare ka zuwa gare su?
To alhamdulillah, shawarar da nake so in ba ciyamomin mu shine kamar irin amanar da mai girma gwamna ya faɗi, sannan da yanda ya ce a shiga da yanzu duk matsalar da an ga samu ya tashi daga hannun mai girma gwamna, ya koma ga hannuwanmu, domin ya ce a shiga a zaƙula ayyuka. To don tunda ya ce haka, to duk abin da ba a talakawa ba muna. Tunda ya ce duk ka ce ka zaƙulo aiki na ci gaban al'umma talakawa ka kawo mai, shi ko zai approving ba da dama ai wannan abu. To kaga in ba su yo ba, mu ba mu yo ba, to gaskiya lahin mu na ba lahin mai girma gwamna na ba. To shi yasa nake kira gare su, don Allah mu shiga, talakawan ga muna amana ta an ka ba mu gare su, su kuma sun yarda da amana da an ka ba mu, mu shiga mu zaƙulo abubuwan da addamuwar su da abin da suke buƙata, mu rubuto rubuce mu kawo mai girma gwamna, shi ba da dama a yi musu abin da suke buƙata.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu na yau. Kar dai ku manta kuna tare da dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, sai kuma wani lokaci inda za mu kawo muku sababbin rahotanni. Mun gode.